Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa masu kallon mu a wannan tasha tamu, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna kasancewa tare da mu. Da fatan mun yi juma'a lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu dace, ka ba mu da. A farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, yau za mu yi sharhi ne akan irin dambarwar da suke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Za mu iya cewa masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood masana'anta ce wanda kowa yake zuwa da irin nasa tarbiyyar da kuma irin tarbiyyar da ya samo daga gidansu. Wannan ya taso ne daga irin abubuwan da matsalolin da ake samu, musamman ma a ɓangaren irin waɗansu mata da ake samu wanda suke shigowa cikin wannan masana'anta ta farfajiyar shirya fina-finan Hausa, wanda suke jawo harkar zagi ko kuma suke jawo 'yan uwa abokan sana'ar zagi, wanda kasancewar mu sai a iya fahimtar mu, a iya kuma ƙaramin sanin, laifin wani ba zai shafi wani ba. Amma dai da dama waɗansu mutanen sukan yi kuɗin goro. To mu da iya sanin mu mun san cewa kowane ɗan adam da irin tarbiyyar da ya samu a wajen iyayensa. To haka ita kanta wannan farfajiyar masana'anta za mu iya cewa kowa ya zo da irin nasa tarbiyyar ne. Ganin kasancewar bai zamana za a ce laifin wani ya shafi na wani ba. Akwai dubban mutanen da suke iya yin su wajen ganin sun ƙara mutuncinsu da martabarsu tare da kuma martabar iyayensu da martabar ita kanta sana'ar da suka shigo domin ta. Hakika masana'antar shirya fina-finai masana'anta ce da ta samarwa dubban ko in ce miliyoyin jama'a ayyukan yi, wa'inda har yanzu alƙalaman sai dai a yi kintace ko a yi iya kuɗin goron iya fahimtar wa'inda aka san cewa sunansu yana nan a rijista, amma akwai al'umma da dama da suke cin arziki a cikin wannan masana'anta ko suke cin abinci a cikin wannan masana'anta bila adadin, wanda kuma a cikin wannan sana'ar suke taimakawa iyayensu tare da 'yan uwansu, suke kuma ci da iyalansu, su ma kansu suke wa kansu abin da ya dace. To ba ma zagi harka ba, kuma ba ma kushe wa'insu ba, kuma ba ma ce duk hakan ake ba, ko mu ce duk wa'insu ɓata gari ba ne. Mun san cewa a cikin wa'innan al'ummomi akwai nagari, akwai wanda kuma kullum burinsu ya za su yi su kare martaban harkar da ainihin wanda suke cikin harkar, wato abokan sana'arsu na wannan masana'anta. Hakika kafin ka ji laifin ɗa namiji a cikin wannan masana'anta, sai ka ji laifin ƴa mace sau 10. Kafin ka ji laifin ɗa namiji sau ɗaya, sai ka ji na ƴa mace. Galiban dai na san ku kanku al'umma masu kallo za ku yi hukunci dangane da irin ta ina ake samun matsalar, kuma matsalar ba a ɓangaren maza ake samun sa ba, an fi samun matsalar a ɓangaren mata. Game da wani magana da ɗaya daga cikin jaruman barkwanci ya yi, ake ta mai da martani, wasu suke cewa a daidai ne game da jaruman TikTok. Iya sani na, kuma kanku idan za ku yi adalci kun san jaruman Hausa fim daban, jaruman TikTok daban. Wannan wanda dama su al'adarsu ita ce sana'ar ta harkar shirya fina-finan Hausa a farfajiyar masana'anta. Wa'annan kuma yi suke su ma dan kawai a gansu ko kuma a san suna yi. To kowa za mu iya masa adalci a nasa ɓangaren, bai kamata laifin wani ya shafi na wani ba. Duk da kasancewar idan aka ganka a midiya akan ɗauki cewa kai ɗan fim ne. Ita masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood masana'anta ce wanda idan fim ne akwai waɗanda suke tsayawa fim ɗin. Duba wanda za su tsaya shine producer, wato executive producer, ma'ana wanda ya ɗauki kuɗinsa ya sa, kuma ake nufi a Hausance ya ɗau nauyi. Sannan akwai darakta wanda shine ake kiransa ya ba da umarni bayan ya gama tantance wannan labari ya duba. Akwai kuma ɓangaren su kansa marubuta wanda su dama aikinsu kenan ka gaya musu irin wani irin labari kake so su yi akan kuma me za su ƙirƙira ma labarin. Duk da cewa kun sani akwai true life story, akwai kuma wanda ba true life story ba, ma'ana akwai labarin da ya faru, akwai kuma ƙagaggen labari wanda ake ƙirƙirarsa. To na tabbata ku kanku masu bibiyar harkar kallon fina-finan Hausa kun san cewa ana daɗa samun ci gaba a wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finai kamar yadda na ambata muku a baya, wajen ganin samun ƙwararrun kayan aiki da samun ƙwararrun ainihin su kansu waɗanda suke rubuta labarin wanda ya daidai da al'ada da kuma addini irin na Malam Bahaushe wanda ba a sauka ba, wanda ku kanku Masu kallo za ku so ku kalli waɗannan fina-finai a cikin iyalinku ba tare da kun wani fargaban wani abu da zai kai ya komo ba, ko kuma akasin wani abu da zai kawo tasgaro ko ya kawo wani matsala da 'ya'yan naku za su gani har a ce tarbiyyarsu ya yi rawa ba. Na tabbata ku kanku kun san akwai irin waɗannan fina-finan kuma kuna kallon su a cikin wannan farfajiya ta masana'anta. Sannan kuma na san akwai wanda kuka sani wanda ku kanku za mu muku adalci, wanda ku kanku ba za ku so ku kalle su a cikin yara ba. Duk da za mu iya hukunci cewa a yanzu dai farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood za mu ce ta ɗau sarti, don an ɗan jima yanzu ba a sami irin waɗannan bara gurbin irin fina-finan ko kuma ce ba ɗin fina-finai irin waɗannan ba, wanda kiraye-kiren yadda ku kanku masu kallo kuke yi na a gyara da kuma wanda ainihin malamai magada annabawa suke da sauran kuma ku kanku al'ummar gari. To alhamdulillahi, a nan ɓangaren ma za mu iya jinjina ma su kansu 'yan farfajiyar masana'antar shirya fina-finan, musamman ma su kansu furodusoshin wanda suke shirya fina-finan, wajen yadda suka yi hubbasa wajen ganin sun tsaftace harkar tare da ganin cewa sun kawo da fina-finai masu ilmantarwa da nishaɗantarwa kuma masu inganci wanda za su zo daidai da al'ada da addini irin na Malam Bahaushe. To alhamdulillahi, wannan ya biyo bayan kiraye-kirayen da ku kanku al'umma masu kallo kuke dan ganin cewa an tsaftace harkar, kuma na tabbata ku kanku za ku jinjina ma musamman ɓangaren shugabannin harkar da yadda suke ba dare ba rana, tuni da ɗari suke ganin cewa an tsaftace harkar, kowane ɓangare ya ɗau saiti. Kuma za mu ce alhamdulillahi, buƙatar maji hajji sallah, ku kanku masu kallo da masu saurare kun fara ganin irin wannan abin dan aka ce da kare ana biki a gidanku ya ce to in gani a ƙasa. To alhamdulillahi, ku kanku kun gamsu da irin fina-finan da ake a yanzu. Kamar yadda na gaya muku a baya, na san kun sha ƙorafi ganin yanayin yadda ake yin wasu fina-finan a baya wanda suka ɗan sauka ko suka sauka daga kan tarbiyya da koyarwa da addini kuma irin ta Malam Bahaushe. Wanda dai kasancewar shi dai fim ɗin Hausa fim ne wanda duk inda aka ce fim ne to na Hausa, to fim ne wanda ake yi dan Malam Bahaushe da kuma wanda yake bibiyan harshen, wanda sanin ku ne cewa harshen Hausa ta yi nisan da ya wuce tunaninku, wanda kuma kullum wannan harshe da Hausa tana daɗa samun nasara da daɗa fantsama a faɗin duniya. Ta kai ta komo, wani ma idan ya ji baya jin Hausa ji yake kamar ma ya kuka, dan ni na ganin mu ido na. To alhamdulillah, muna ci gaba da fashin baki a wannan harka ta shirya fina-finan Hausa don kuma kawo masu kallo da masu saurare. Za mu kuma ci gaba da jin ra'ayoyinku dangane da yadda ya kamata a ci gaba da shirya fina-finai a irin wannan zamani da muke ciki, da kuma irin ina ya kamata a karkata wajen ɓangaren ganin cewa saƙonnin suna isa wanda ake so ya isa. Shi dai fim yana kasancewa ne ɗabi'an waɗansu mutane na daidai ko rashin daidai. Idan na daidai ne, ana so waɗansu su koyi da shi. Idan na rashin daidai ne, ana so masu kallo su ƙyamaci abin su kuma guji aikata irin wannan abu. To ku dai ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu, ku kuma ci gaba da danna mana subscribe, ku ci gaba da danna mana ƙararrawa.